أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake azurta mu da kasancewa wannan zaure mai albarka wanda muke karatun littafin Muqaddamatul Izziya, wanda take akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata mun ji abin da ya shafi abubuwan da suke zama najasa ne da kuma wato yadda za a ƙaurace musu ko kuma a cire su, ko kuma abubuwan dai da kasantuwarsu a jiki ko a tufafi za su zama cewa najasa ne, ba za a iya yin sallah da su ba. Yau kuma insha Allah za mu tashi babin da zai magana akan wajibcin kawar da najasa ga tufafi ko ga jiki ko ga wurin da mai sallah zai kasance ya sallah a kai. Na'am, malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, ya ce faslun, rarrabewa, tajibu izalatin najasati, wato wajibcin kawar da najasa an saubil musalli, daga tufafin mai sallah, wa badanihi, ko ga jikin shi, wa makanihi, ko kuma wajen da zai yi sallah ɗin. Wato wajibcin dole ya kasance idan mutum zai sallah, da tufafin shi da jikin shi da kuma wurin da zai sallah ɗin duka su zama an kawar da najasa, wato mai tsarki ne kenan. Na'am, shi makanin, wato wurin da zai sallah, wa huwa ma tumassuhu a'da'uhu, shine wurin da gabansa za su taɓa a lokacin da zai sallah. Akwai gaban sujuda guda bakwai, da goshi da hanci ɗaya, sai tafukan hannaye, sai gwiwoyi, sai atraful qadamaini, ko kuma gefen ƙafafuwa can. To dole duk inda za a taɓa da kuma wurin zama in za a yi zaman sallah kenan, sai ya zama na cewa dukkan wurin mai tsarki ne, da kuma inda mutum zai kasance tsaye kenan. Duk dai inda gaban mutum za su taɓa a lokacin da zai yi sallah, sai ya zama wurin mai tsarki ne. Idza kana zakiran, idan ya kasance yana tine, ba a ce ya yi sallah najasa jikin shi bai sani ba ko ya manta, sai ya kasance zakiran laha, yana sane da ita najasar, kuma qadiran ala izalatiha, kuma yana da iko akan izalatiha, kawar da ita, bil ma'i, da ruwa, mutlaqan, yanke. Wato aka ce ruwa mutlaqi shine ruwan da babu ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku da suka tagayyara ko kuma suka jirkita, wato ko ɗanɗanonsa ko warinsa ko kalarsa kenan. Na'am, falau izalataha bi ghairihi, da a ce mutum zai kawar da najasa ba da ruwa mutlaqi ba, wa salla, kuma ya taye sallah, lam tasiha salatu, to sallar nan bata inganta ba. Dole sai an zo an inganta tsarki, ya zama cewa an kawar da najasar da wannan ruwa, ruwa kuma mutlaqin ruwa, wato mai tsarki alakan kansa kuma mai tsarkakewa, mai tsarkakewa. Dan ana iya samun ruwan da wato wani abu mai daɗi ko mai halal ya faɗa shi, to yana nan mai tsarki amma shi ba zai tsarkake ba. To sai an samu ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Sai malam yake cewa iza saqada alal musalli wa huwa fi salati najasatun badalat salatuhu. Idan mutum yana cikin sallah sai wata najasa ta faɗa mashi a jikinsa ko ta sabka a jikinsa, to kawai nan take sallar shi ta ɓaci. Misali, ƙila yana sallah a bakin hanya ne, sai aka auce aka fallatsa masa wani abu da ya zama najasa ne, to kawai ba wai ma ya ce assalamu alaikum ba, kawai sallar ta ɓaci, sai ya sake wata. Wa kazalika, haka kuma shi ma sallar ta ɓaci, iza zakara, idan ya tuna, wa huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah, anna bi saubihi aw bi badanihi aw makanihi najasatun, ya tuna yana cikin sallah sai tuna a cikin tufafin shi fa ko a jikin shi ko kuma shi kan shi ma ko kuma inda yake sallar bai da tsarki, to yana tuna haka, to shikenan sallah sai ta ɓaci, shi ma ba sai ya ce assalamu alaikum ba, kawai sai yanke. Kamar mutum ne shi ma yana cikin sallah la'asar sai tuna bai yi azahar ba, to ba magana ya ce assalamu alaikum, kawai dai sallah ta ɓaci, sai je sallah, ya je alwala ya yi sallah, ko kuma idan sallah yake sai ya zo ya azahar sana biyo da la'asar baya. Mahallin shahid dai a nan, mutum yana cikin sallah sai ya tuna akwai najasa a jikinsa ko a tufafinsa ko a inda yake sallah, to sallah ta ɓaci, zai wato je ya wanke ko ya tsaftace sannan ya dawo. Haka kuma yana cikin sallah sai wata najasa ta faɗa mashi, to shi ma wannan sallah ta ɓaci, sai an kawar da ita wannan najasa.
Na'am, malam ya ce iza kana al-makanu najisan waja'ala alaihi satiran Tehran kathifan bi muthallathati ay thakhinan jaza salatu alaihi mutlaqan. Wato idan ya kasance a wurin da aka yi ko za a yi sallah ya kasance mai najasa ne, waja'ala alaihi satiran, sai aka ɗora wata sutura akan shi ko kuma wani darduma ko wani kafet mai tsarki, kathifan mai kauri, ai shine bi muthallathati da wannan tha tha ɗin da ita, ai thakhinan mai kauri, ta yadda najasa ba za ta bullo ba, in ma lema ce ba za ta bullo ba a ga ruwan lema saman abin da aka shinhiɗa ko wani abu dai ne ba zai bayyana ba. To sai aka ce jaza salatu, to sallah ta inganta ayi akai alaihi mutlaqan, yanke ba tare da wani ba kokonto ba ikhlafi tsakani. In dai wuri na da najasa aka zo aka shinhiɗa wani abu mai kauri a sama, to shikenan wuri wannan sai a yi sallah saman shi insha Allah. A'a, ni abin da ake nufi lil mardi, ga marar lafiya ne, wasahihu ko kuwa ma mutum lafiyar salau, duk ɗaya ne. Mutum lafiyar salau ko marar lafiya ne, yanda yake kwance akwai najasa, amma lokacin da zai sallah a zo a shinhiɗa masa wani abu ya dawo ya sallah ta sama, to babu laifi. In ma lafiyar salau ya zo ya tadda wuri inda zai sallar akwai ƙazanta ko najasa, sai ya shimfiɗa wani abu mai kauri sai ya hau ya sallar shi, babu laifi. Na'am, alama rajahu Ibn Yunus, akan abin da Ibn Yunus ya rinjayar. Na'am, malam zai yi wannan fasalin fasali kenan. Yu'fa an yasiru dami, an yi rangwame akan jini ɗan kaɗan. Wato ma'ana nan duk abin da ya kasance an bayyana shi a matsayin najasa, musamman abin da ya shafi jini ko kuma ruwa na ciwo, to sai aka ce in ɗan kaɗan ne aka kuma siffanta ƙarancinsa, to aka ce wannan babu laifi. Mutlaqan, wato yasiru dami mutlaqan. Aka ce a'a, ni abin da ake nufi sawa'un kana damul haidi aw nifasi, duk ɗaya ne, shin jinin haida ne ko na nifasi, aw maitati ko kuma mushe ne. Na'am, ra'ahu fi salati, mutum ya gani yana cikin sallah. An ce idan mutum yana sallah ya ga wani abu na najasa a jikinsa, kawai sallah ta ɓaci. To sai aka ce amma in ɗan kaɗan ne an yi afuwa a kai. Aw kharijiha, a cikin sallah ne ko kuma sai bayan da ya riga ya gama sallar. Min jasadihi, daga jikinsa ne, aw gairihi, ko kuwa a tufafin shi ne, ko a inda yake sallar ne ya ga shi. Wa yasirul qaihi, wato ɗan ruwan ciwo masu kauri haɗe da jini, in ɗan kaɗan ne to aka ce babu laifi. Wasadidi, ko kuma ruwan ciwo mai tsarara, shi ma yana da gaurayen jini, shi ma in ɗan kaɗan ne ka gan shi a jikin rigarka ko a jikinka kana sallah ko bayan ka gama, aka ce babu laifi. Aka ce wal yasiru, abin da ake ce ma kaɗan a nan, aka ce ma duna dirhamin, abin da bai kai ɗan girman dirhami ba. Wal miradu, abin da ake nihi bi dirhamin da dirhami shine albagali, wani ɗar ƴar da'ira ce, wani ɗan kewaye ne, ai adda'iratu ɗan zagaye ne, allati takunu, wadda take kasancewa fi baɗin zira'i min albagli, wadda take ga ƙafa ta gaba na alfadari. Jaki ma yana da shi, amma na alfadari bai kai girman na jaki ba. To wannan ɗan kewayen, in abin bai kai girman wannan kewayen ba, to shine ake ce ma yasir, ɗan kaɗan kenan. Na'am, wa an athar dumali, wa ana athar dumali, haka kuma da ɗan wato bakin ciwo, kamar misali a ce maruru, to bakin shi wanda aka riga aka matsa ruwan, to bakin shi wanda ya ɗan bushe wannan ɗan ruwa ruwan, shi ma babu laifi, shi ma yasir ne. Malam ya ce amma iza lam yunka, in ya kasance ba a tartso shi ba yana zuba. Kada a ce mutum na da maruru wurin sallah yana durƙuso sai bultso shi, to wannan shi kenan najasa ta bayyana. Ai lam yusar, ma dama ba bai zubo ba yana kwarara an matso shi kenan. Wa an damil baragisi, haka kuma an yi rangwame ga jini na kudan cizo. Na'am, wa dinil matsari, da kuma wato taɓo na hanya, in aka fallatsa maka shi, shi ma an yi rangwame. Wa in kanat ma'azaratun fi, ko da kuwa akwai najasa a cikin shi, illa an takunin najasatu galibatun, sai fa idan ya kasance ita najasa tarin jaya a cikin wannan ruwa da aka fallatsa maka, wato kana ganin shi zahiri ka san cewa wannan najasa ce akwai a ciki. Aw yakunu laha ainun qa'imatun, ko kuma kawai dama da ka gan shi zahiri ka san kawai wannan ruwan sun yi baƙi ƙirin, najasa ce, ko kuma wari ko wani abu makamancin haka. To wannan ko ya zuba, to shi wannan ba a kawar da kai, sai an wanke shi.
Saɓanin a ce kamar ruwan titi ne, ko yanzu an yi damana ana cikin tahiya, wani na tahiya da mashin yana feso maka ruwa a jiki, to wannan ruwan ba najisa ba ne, sai dai a wanke shi saboda tsafta. Na'am, fasalin gaba zai magana akan fasalun, zai yi magana akan fara'idul wudu'i, farillan alwala, sab'atun, guda bakwai. Yace al'ula ko al'awwalu, al'ula an-niyatu, na farko shine niyya, wa hiya qasdun bil qalbi, ita ce mutum ya kudirce a cikin zuciyar shi, fayanwi bi qalbihi, zai yi niyyar a cikin zuciyar shi, inda gasil wajhi, a wurin wanke huska, fardul wudu'i, wato dama wanke huska farilla ce ta alwala. To in mutum zai yi alwala, idan ya zo wajen wanke fuska, to sai, na'am, aw rafa al hadathi, ko kuma mutum ya kulla niyya lokacin da ya tafi zai yi tsarki ko zai kama ruwa. Nan ma da mutumin ya ɗauki buta, an kira sallah, ya ɗauki buta zai tai zai kama ruwa, to dama tun daga nan ya sa ran shi alwala za a yi. Aw istibahatan ma kana alhadasu mani'an minhu, wato aw istibahatan ma kana alhadasu mani'an minhu, wato ko kuma kawai dai mutum idan ya zo zai yi alwala, na farko dai ko dai idan ya zo zai yi alwalan nan daidai wurin fuska, sai ya kulla niyyar cewa zai yi alwala ya wurin wanke fuska, farilla kenan, ko kuma sadda zai kamo ruwa, ko kuma haka nan ba ya da wani ma wata lalurar da za ta iya sa ya je ya kamo ruwa misali, kawai ya yi alwala, ya niyya ya yi alwala. To abin da dai ake so, ita niyyar a ƙulla ta a zuci, kuma mutum ya tabbatar da ya ƙulla niyyar alwala zai yi, saboda wani saboda sabo zai iya zuwa ya wanke jikin shi, amma duk abin da yake na alwala ya yi, amma shi a zuciyar shi bai ƙulla cewa alwala ce ya yi ba. Athaniyatu, na biyu shine gasalul jami'il wajhi, wanke fuska dukkanta, wa hadduhu dula, tsawonta, iyaka tsawon fuska shine min manabiti sha'arir ra'sil mu'tadi ila akhir zaqni, wato shine tsawon fuska yana fara daga matsarar gashi na al'ada na kai zuwa wato ƙarshen ƙasusuwan nan na haɓa na ƙasan geme kenan, gab da wuya. To nan mutum zai wanka, tsawon huska kenan. Na'am. Wa arduha, faɗinta ko ma bainal uzunaini, abin da ke tsakanin wannan kunnen zuwa da wannan kunnen, nan ne zai murna. Wa yatafaqqadu fi gaslihi asariri jabhatin, kuma zai bibiyi kwaruruwa na goshinsa, wato zai bibiyi duk wani kwari da ke cikin wato tattarar goshinsa. Wa hiya attakamishi, shine wannan tattare tattaren ga mutane masu ƙiba kenan, allati takunu fi jabhatin, wadda take a saman goshi, wa zahiri shafataini, da kuma saman labba, duk kwarin leɓe na sama da na ƙasa duka mutum ya sa hannu ya gogo duk a cikin wanke fuska. Wa ma bainal mankharaini, da kuma abin da ke tsakanin ƙohohin hancin shi guda biyu, shi ma ba a ce can ciki ba, sama dai kwaruruwan nan ya gogo su. Wata jibu takhlilu sha'ar lihiyati al-khafifati, haka kuma ta wajaba wurin wanke fuska ya tsatsefe gashin gemanyarsa wadda take alkhafifati, mai sauƙi ce ba cikakkiya ba. Wa gusul ma dala min al-lihiyatil khafifati, amma abin da yayi tsawo na daga gemen shi cikakke, to sai dai ya wanka shi sama kenan. A thalithatu, na uku, gusulul yadaini ila al-mirfiqaini, ko kuma ma'al mirfiqaini, wato wanke hannu tare da idan sau, wato har idan sau din ya shiga cikin wanke hannun, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana za a kira al'umma sa ranar tashin alkiyama gurul ma'ajilina min asal wudu'i, wato da kyallan goshi da na gaban alwala saboda yin alwala. Wanda ya so ya ƙara gurarsa, manzon Allah ya ce fal ya fa'al. To shi yasa ake cewa ma'al mirfiqaini ba ilal mirfiqaini ba. Na'am. Wajibu takhalila asabiha, kuma ya wajaba mutum ya tsatsefe yatsun hannunsa. Na'am. Arrabi'atu, na huɗu, masuhul jami'in ra'asi, baki ɗayan kai za a shafe shi, za a shafi kai baki ɗaya. Wa awwaluhu, farkon shi, min mabda'il wajhi, daga farkon fuska inda aka fara wanke fuska ga ɗazu, to daga nan za a fara shafar kai, wato daga matsalar gashi na al'ada, banda wanda ke da sanko, wanda gashin kanshi ya kai rabin kai. Wa akhiruhu, ƙarshe kuma wurin shafar kai, muntahal jimjimatu, ya ƙare ne a ƙarshen ƙeya kenan. Na'am. Wa man tawadda'a, wanda ya alwala, summa qallama azafirahu, sannan ya yanke akai fassa, aw halaka ra'sahu, ko ya aske kansa, fa innahu la ya'idu ghasl mawdi'it taqlimi, to wannan ba sai ya sake wanke inda aka yanke akaifar ba, ko kuma ba sai ya sake shafar ruwa ga kansa ba. Babu laifi, yayi alwala aka yanke masa akaifa, ko aka yi mashi gyaran huska, ko aka yi mashi aski, to ba sai ya sake shafar kansa ba, kuma ba sai ya sake wanke hannu inda ko ƙafafuwa inda aka yanke akaifa ba.
Wala masaha ra'sahu, shine ba sai ya shafi kansa ba. Waqtilifa iza halaka lihiyatahu ba'da alwudu'i, amma an yi saɓani idan ya aske geman shi bayan yayi alwala. Fa kila, waɗansu malaman suka ce yu'idi gasli mawdi'aha, sai ya sake wanke inda aka aske din. Wakila, waɗansu suka ce kuma la yu'idu, ba sai ya sake. Wannan magana ce ta kaulani kenan. Alkhamisatu, na biyar, ghuslu rajulaini ma'al ka'abaini, wanke ƙawahuwa tare da idan sau, shi ma nan tare da idan sau, ba zuwa idan sau ɗin ba. Wahuma, abin da ake cewa idan sau ɗin, al'azmani, waɗansu ƙasusuwa ne na itani da suke kafe ko suke ɗamɓaramin ɗarfin saƙaini da suke ƙarshen ƙwabri. Na'am, su ne idan sau. Daidai nan in aka wuto su sama kaɗan, nan za a wanke. Wani dubuta khalilu asabi'aha, kuma an ladabi ne mutum ya tsatsefe yatsun ƙafarsa, ba dole ba ne amma mustahabi ne, an so. Na'am, as-sadisatu, na shidda, addalku, shine mutum ya riƙa cuccuɗawa, wato wa huwa imradul yadi alal udwi, shine mutum ya riƙa tafiyar da hannunsa yana goggogawa akan gabar da yake wankewa, ma alma'i, tare da ruwa. Amma wala yashtarudu maqaranatuhu lisabbi, amma ba a tilasta maka kana zuba ruwan kana murzawa ba, kamar mutum ya je ga famfo kenan. A'a, ka ɗebo ruwan ka zuba, sana ka murza, ka murza, ka murza, tabbatar da ko ina ruwa ya shiga. Asabi'atu, na bakwai, almawalatu, shine ayi jerantawa, ayi jere ba a wa huwa, shine ake nufi an yi fa'alul wudu'i kulluhu min fawdin wahid min gairi tafriqin, wato mutum in ya fara alwala ba tare da yana farawa ba ya ajiye ya ɗauki waya ko ya ajiye kasuwa, a in ya fara sai ya gama, sai ya ida kenan, shine min gairi tafriqin. Na'am, mutafahishin, wato wani abu wanda zai ɗauke mashi hankali ya je ya yi abin gama azzakar a halin yana sane, wal qadr kuma yana wal qudratu, kuma yana da ikon yin haka. Ba wani dalili ba ne ko wani abu kila ko kana cikin alwala kaga wani yaro zai faɗa rami ko zai faɗa ruwa, ka yunƙura ka tafi ka abin ga, ko kuma a kana cikin yin ruwan ya ɗan yi maka ƙaranci, ka ɗan saurara a kawo maka gashi nan kusa, to wannan duk wani uzuri ne. Na'am, to insha Allahu nan za mu dakata, sai mu tashi abin da ya shafi wato sunnonin su alwala ɗin, wanda malam ya ce guda takwas ne. Insha Allahu nan za mu tashi karatunmu na gaba idan Allah ya. Muna fatan abin da muka karanta muka dace da daidai wurin karanta ko fassara, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda ƙarancin sani ko tuntuɓan harshe, muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ba mu ikon amfani da abin da muke ji da kuma ya haɗa shi alfarmar sayyidi sadati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.